Ga wata sabuwar ƙa'ida, ko in ce wani sabon communiqué wanda Ministre des Transports na ƙasar Nijar ya fitar akan waɗannan motoci na transport waɗanda ake samu a cikin Nijar, irin su Rimbo, STM, Sonef da dai sauransu dai. A cikin communiqué yana cewa daga wannan lokaci an hana a ga wata mota ta transport ta ɗauko jama'a sannan tana yawo cikin Nijar, ko in ce tana circuler a cikin ƙasa tsakanin ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na safe. Wannan interval na 12 na dare da kuma ƙarfe 5 na safe ba a so a ga wata mota tana yawo, sannan ko da ma ina ne za ta tafi. Musamman idan kasance trajet ɗin daga Yamai ne zuwa Agadez, kun san da cewa akwai nisa sosai. Saboda haka motoci sun saba fita ne ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 4 na safe saboda a yi saurin isa inda ake so a kai. Daga wannan lokaci matuƙar ƙarfe 5 bata buga ba, ba za a yi départ ba. Sannan ko da mutane suna tsakan tafiya ne suka san da cewa 12 na dare za su riskar da su a sama hanya, alhali ba su kai inda suke so ba, to za su san yadda za su ne kada wannan 12 su iske su sama hanya, kada su shiga cikin wannan interval na 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe. Za ku yi tambayar kanku wani dalili ne yasa aka fitar da wannan communiqué, wani dalili ne yasa aka ɗau wannan mataki. A cikin communiqué an ce sabida a yi renforcing security ne na passager. Ana so ne mutanen da aka ɗauko a cikin waɗannan motoci ya kasance ana tsare da lafiyarsu, sabida security ɗinsu ne yasa aka yi wannan. Kenan na san su yi wani binciken su ne sun gano cewa ƙarfe 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe akwai wani haɗarin da za a iya fuskanta saman hanya. Musamman wani lokaci sai ku ga tafiyar cikin daji ne sosai, babu ma gari kusa, wani lokaci ma ko kuran babu ma saman hanya. Kenan sun ga abin yana da haɗari ne sosai. A cikin communiqué sun ce duk wanda aka kama ya taka wannan ƙa'ida, ma'ana wata mota tana rouler tsakanin 12 na dare har zuwa ƙarfe 5 na safe, to akwai wani sanction da zai biyo baya. Wata motar zai kasance ne za a karɓi amende wanda zai tashi ne daga 10,000 francs zuwa 50,000 francs. A ƙasa ƙasan communiqué, a ƙasa rubutun da suka yi ma, sun ce hakan zai iya kai mutum ga prison na kwana 15.